Tabbas Ganduje ya shiga uku a jihar Kano. A yanzu yanzu magoya bayan jam'iyyar NNPP sun fitar da wani zazzafan bidiyo wanda yake nuni akan ga yadda yake satar kuɗi a lokacin da yake gwamna. Masu sauraron mu, sai ku gyara zama ku kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan shirin domin ku kalli wannan bidiyo da idanuwanku. Kada ku manta, idan wannan ya kasance shine zuwanku na farko wannan channel ɗin, da ku yi haƙuri ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Ta tabbata hankalin tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi matuƙar tashi sosai a lokacin da aka aika masa wani bidiyo nashi da ya daɗe yana ɓoyewa. A yanzu yanzu dai magoya bayan jam'iyyar NNPP sun binkito wannan bidiyo yayin da suka zayyana duniya kan cewa in dai suka tura Ganduje wannan bidiyo kuma ya musa ya ce ba shi bane ba, sai sun sake shi a duniya. A yanzu yanzu dai Ganduje ya yi nadama akan abin da ya aikata. Dan kuwa ya ce ya yadda shi ne a wannan bidiyo, kuma shi aka hasko a lokacin da yake sama da faɗi da naira miliyan 1,000. Ganduje ya risina ya miƙo saƙon haƙuri zuwa ga gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta jihar Kano. A yanzu yanzu dai hukumar EFCC za ta kama tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a kan satar kuɗin da ya yi sama da naira miliyan 1K. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, da ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora.